Sarakunan suna ji suna gani, saboda rarrabo kansu aka ce musu sun tashi daga sarakunan musulunci sun koma sarakunan gargajiya, kuma suka amsa. Duk kowa yanzu ya tashi daga layin Allah da ake kira shari'ar musulunci. Ai shi ne tilas mu koma layin Allah. In dai da gaske ake yanzu su tashi daga sunan gargajiya su rungumi musulunci, tunda mu da akan haka muka san su. Kasancewa sun tashi daga wancan ne kuma kowa ma har ya rabu da su, ya kasance kamar ba ma burbushin abin, har kowa ya mai da su abin nan suka zo 'ya'yan talakawa talak suka zama su ne shugabannin su sai da suke da su. In ba haka ba, to sarauta ta tashi, an gama da ita kwata-kwata a Najeriya, ba ma a Kano kurum ba.
Sai me?
Sai zaman gashi abin da hali.
To, Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu, shugaban rundunar adalcin tarayyar Najeriya, ga mu a wannan gaba kusance zuwa na gaugawa dangane da abin da ya shafi batu na rikicin masarautu da aka samu a sakamakon soke masarautu guda biyar da gwamnatin Kano ta yi ta hannun Majalisar Dokokin Jihar Kano, a inda daga baya kuma su ɓangaren sarakan da aka sauke, musamman shi Sarkin Kano, suka garzaya kotu suka nemo oda na cewar a dakatar da wannan rushe su da aka yi kenan, wanda kotun ta ba da wancan umarni na cewar a dakata, a inda shi kuma gwamnan Kano a jiya ya ba wa Sarki Sunusi, wanda ya ayyana a matsayin sarki guda ɗaya tilo a jihar Kano yanzu haka, ya ba shi takardar kama aiki, har ma yau aka raka shi gidan gwamnati, fadar masarautar Kano kenan. Duk da da safen nan kuma shi mai martaba Sarki Aminu Ado Bayero, sarki na 15 kenan, ya dawo Kano, wanda har wasu suna ganin lamarin yana neman ya ɗan tada hatsaniya. Me za a tofa a wannan gaba?
To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni min musibati wa akhlifni khairan minha. Allahumma ajirni min musibati wa akhlifni khairan minha. Allahumma ajirni min musibati wa akhlifni khairan minha.
Na'am.
Wannan lamari, Allah ya yaye mana masifa da bala'i tun daga Kano har zuwa arewacin Najeriya da Najeriya baki ɗaya, har ma da duk duniya baki ɗaya.
Amin.
Musamman mu da abin ya shafa a musulunci. To, abin takaici ne, kamar yadda ka faɗa, cewa ga shi an soke masarautu guda biyar, an dawo da ita ƙwaya ɗaya.
Haka.
An dawo da sarkin da aka cire da.
Haka.
Kuma kake bayanin cewa su sun garzaya kotu, sun nemi a dakatar da wannan abu.
Na.
To, ban san hukuncin da kotun ta yi ba.
Ta ce a dakata, a tsaya wancan soke sarakai guda biyar da aka yi, ta ce ta jingine shi har sai ta gama sauraron shari'a.
Ta ba da amsa a kan haka?
Ta ba da amsa akan haka.
To, abin da zai ba mu mamaki shine, tunda mun san doka da oda su ne suke tabbatar da kowane matsayi na mulki.
Na.
Tun da kan shugaban ƙasa zuwa kan gwamna zuwa kan shugaban ƙaramar hukuma.
Haka.
To, idan gwamna yana da nasa iko ƙarƙashin ikon da ya samu ta hanyar kotu, kuma in kotu ta yi masa umarni, kuma ya ce shi zai bijire wannan, to ai kaga wannan akwai matsala a ciki.
Su suna zargin kamar ba a ba da odar kan ƙa'ida ba ne.
Eh, to ai kaga su suka san wannan. Ni kana min magana ne akan abin da zan fahimta ko abin da na fahimta, in dai hakan ne.
Kotu dai ta riga ta ba da oda, su kuma sun ce kamar ba kan ƙa'ida aka ba.
To wannan su suka sani. Ai duk abin da ka sani, idan ana son a yi adalci kamar da ka kira shugaban rundunar adalci, to sai ka ji ɓangarori biyu.
Haka.
Ka ji na wannan, ka ji na wannan, ka tabbatar meye gaskiyar sahihancin kowace magana da za ka ji. Tunda ni labari kake bani yanzu.
Na.
Iya abin da sani dai cewa akwai wannan magana cewa ana kiki-kaka ɗin za a cire sarakuna, kuma da ƙarshe aka ce an cire an dawo da sarkin da.
Haka.
To, abin da yake jawo hankalin mutane a nan, Musamman su wanda suke da madafan iko akan irin wannan kikikaka da take faruwa. Kano mun shiga waɗansu hanyoyi, mun shiga matsaloli iri daban-daban a baya. Ba ma son wani abu na irin burbushin abin da ya faru a baya ya kunno kai da wata siga a irin wannan dama. Saboda kamar da ake cewa sai bango ya tsage ƙadangare yake samun gurin shiga.
Haka.
To yanzu in bangon ya yi mugun tsagewa, ƙadangaru suka yi ca a cikin guraren da suka samu suka shiga. Wataƙila ma su shiga da wasu ƙwari har ma da macizai ko waɗansu kunamu ko wasu abubuwa irin wannan. To kaga duk bala'in zai ƙare ne akan al'ummar mutanen Kano. Saɓanin su da suka jawo, kamar yadda ko da yaushe Annabi ya gaya mana cewa in mun ga rigima ko tashin hankali ko kuma abin ƙi, mu kau da shi da hannu, sai in ya fi ƙarfinmu, tun ba mu da mulki, sai mu hana da baki, sai in mun zama masu raunin imani, za mu iya abin a zuci. Allah ya kiyashe mu taɓewa da za mu zama masu raunin imani. Allah ya ba mu ikon hanawa tun daga baki har ya ba mu ikon za mu hana da sigar mulki ko kai tsaye ko ta kan waɗanda suka dace.
Amin ya Rabbi.
Idan mutane ƙaunanmu suke yi tsakani da Allah, ba ƙaunar kansu suke yi don son zukatansu ba. Idan mutane tsoron Allah suke ji, ba tsoron wasu matsafa ko matsubbata da suke amfani da su ba, to kamata yi a ce su a junansu suna da mahaɗa, suna da yadda za su rinƙa haɗuwa suna fahimtar juna akan kowane abu da ya faru. Ai kaga ko a wannan zaɓen da aka yi na wannan gwamnan da ake kai yanzu, wanda shi ake ganin cewa sahal ya tsara duk irin wannan abubuwan.
Haka.
Sakamakon damar da ya samu. Ai kaga an jajje kotu.
Haka.
Kuma an yi abubuwa daban-daban. Kuma bacin hukuncin da wannan aka sake wani aka kuma yin wani. Duk ai wata ce kotun take dakatar da wani abun, kuma ko wani kotun ta zartar da wani abu. Har aka kai ga sai da ita gwamnati da kanta ta nemi ta shigo ciki, aka yi maslaha, wanda ana kururuwar cewa wanne ya ci daban. Aka dawo da ci, aka ce a an dawo da original wanda aka ce ya ci a wata kotu na farko. To inda akwai irin wannan tsari, to ai kaga bai kamata a ce kuma yanzu wani dalili ya sa an bari har abu ya rikice irin wannan da za a zo ya riƙa neman shafa al'umma gari gaba ɗaya ba. Kada a manta a Kano aka yi Maitatsine.
Haka.
Ko Maitatsine na ya gagari kowa, musamman 'yan sanda. Ya kasance duk wani mai riƙe da madafan iko a Kano da Najeriya, ɗan asalin Kano, sai da suka gudu, sai ni Abdulkarim Ɗayyabu da ke magana da kai yanzu, da 'yan uwana talakawa bayin Allah maƙota, wanda muke da iyayenmu da kakanninmu a kewaye da mu, kuma shi Maitatsine i agar a cikin mutanenmu. Muka tada ƙayar baya, muka haɗa kai. Tun ina zuwa gun kwamishinan 'yan sanda da gurin gwamna Abubakar Rimi da gurin sakataren gwamnati Sule Yahaya Hamma, har ta kai sai da aka kawo AIG, muka je muka same shi, muka gaya musu ga fa duk irin matsalar da muke ciki, ga abin da ke, ga abin da ke, ga abin da ya nuna mana matsalar su, cewa predicament nasu shine suna da falmaran maganin bullet. Ya ɗauko kibiyar Maitatsine ya ce wannan ce ba su da maganinta. Ya ce kuma duk abin da gaya masa ya yarda, amma ba sa aiki akan abin da wani ya zo daga waje ya tsara musu, sai dai in su suka je suka gani da idanunsu. Sakamakon abin da isa ya haɗa da 'yan sanda guda biyu a farin kaya, wanda a lokacin babu wani ɗan sanda da ya isa ya shigo cikin birni da kayan 'yan sanda, uniform, sai masu Tatsine sun kashe shi. Aka zo na kai su duk wurin da zan iya kai su. Akwai 'yan gidan talabijin na a lokacin suka rinƙa biya da kyamara. Ina nuna musu ga guraren duk hatsarin da ka sani na keta, Allah ya bani iko na shiga lungunan nan na malafa. Nuna musu gashi, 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 gashi.
Wanda da ƙarshe mutanen da aka haɗa da shi, da aka haɗa da su, kafin mu iso gurin za mu je don nuna musu abin da na gani ɗin. Don sai da ya kasance suka guje mu, sannan muka zo na gaya nuna 'yan jarida irin wannan. Nasiru Zahraddeen ina nan da ransa. Baban kowa ya mutu, ina ɗan sanda a lokacin, har kururuwa yake yi abin da muke yi, ina ganin kamar ma shi. Ya kasance mutanen da muka taho sai da muka zo daidai roundabout na Kano Club, sai suka daka ihu wai za mu kai su a kashe su. Ni ina gaban mota da wacce ake cewa bana ba harka. Sai direba, a ni ne ke tuƙi, sorry, sai mutane guda biyu. Mutanen guda biyu duk Allah ya musu rasuwa, da wani dattijo da wani yaro kamar ƙani ne a gona. Dattijo kuma kamar wa ne ko uba a gurina. Duk Allah ya musu rasuwa. Dan shi yaron ma bai fi 'yan watanni da mutuwa ba. Ya kasance muka taho da mutanen nan guda biyu suka daka ihu suka ce za mu kai su a kashe su. Kawai sai ɗaya fusgi kan motar, sai na taka birki. Ina taka birki, kafin ka ce me, sai suka buɗe ƙofa suka gudu. Muka nemi inda suka yi muka rasa. Na dawo na samu Sunday Adewusi, AIG kenan na wancan lokaci. Kafin in zo in gaya musu ga abin da ya faru tsakanina da waɗannan mutane, tuni sun ba shi report cewa ni ne nake kawo wrong information ake kashe ɗan sanda. Allah ne kawai ya kuɓutar da ni. A lokacin da duk mun tunkari wannan masifa, duk wanda yake riƙe da kowane irin muƙami ɗan Kano a yanzu, ina ina. Sannan uwata tana da rai, ubana yana da rai. Mahaifiyata na rinƙa sawa tana dafa mana abinci, in siyo burodi in cika, sannan tun ofishina yana Hausawa, gidan zu, kamar na gaya maka, muna haɗuwa da manyan mutane a ciki. Ya kasance za ta kawo abinci in zo, mutanen da muka sa suke mana gadi, saboda gudun ba za mu iya kwana a gidajenmu na gurin ba, tunda mun maƙoce shi, ko ya maƙoce mu. Kuma ga irin yadda na gaya maka, ina mai da matan mutane matansa. Kuma ina kashe 'ya'yan mutane, kuma ina sa mutane su yanka iyayensu a gabansa. To muke gudun kar irin wannan ta maimaita. Kuma kar mu manta, nan aka yi Boko Haram a masallacin Juma'a na cikin gari. Aka kashe ɗaruruwan mutane a lokaci guda. To kuma da a ce ba mu samu nutsuwa ba, kuma gidan sarauta ba su samu nutsuwa ba, suke rarrabuwa kuma suke raba kayan mutane, hatta kai ga masu mulki don buƙatar kansu su ma sun rabu a saboda su. Saboda in ban manta ba, ai tun asalin mulki ma gaba ɗaya mu iya wanda muka taso muka tarar. Kafin a ce dai mun girma mun san irin abin da yake akwai na siyasa. Labarin da muka sani shine sarakuna su ne shugabanni a ƙasa baki ɗaya. Kuma sarakuna irin namu ana kiransu sarakunan musulunci. Ya kasance ana tafiya, ana tafiya, har aka zo aka koma mulkin siyasa. Bacin Turawa sun ba da 'yanci ko mulkin kai. Da aka koma mulkin siyasa ɗin nan, Sarkin Kano Sunusi na farko.
Kakan wannan kenan.
Kakan wannan. Sarkin Kano Sunusi Abdullahi Bayero. Abokin Sardauna ne, kuma Sardauna nan shine Prime Minister na Arewa, jihohi 19 da Abuja a yanzu. Kuma sannan shi ne shugaban jam'iyyar da ta kafa gwamnatin ta ƙasa baki ɗaya, inda ya ga dama shi ne zai zama Prime Minister ɗin, amma ya tura Sir Abubakar Tafawa Balewa ce ya je ya zama Prime Minister ɗin, shi zai riƙe Arewa tukuna don riƙe 'yan jam'iyyarsa. Amma wane dalili, wane dalili aka samu rikita-rikita, ya kafa kwamiti ƙarƙashin Bature Moffat. Aka samu hujjojin da aka cire Sunusi na farko. To kaga duk misalai sun bayyana Idan da za a riƙa tafiya akan irin wancan tsari, duk sarkin da za a cire, ba wai zuwa za a canza doka a yi abin da ake so, ko kuma a sa masu yin dokar kamar 'yan majalisu da suke ƙarƙashin gwamna sai yadda i da su, a ce sai abin da suke so aka tsara aka aiwatar ba. Da sai a kafa kwamiti, independent committee, kamar inda su Sardauna suka kafa MOPEC, bature ne ya yi bincike, wanda a irin duk komai girman laifin da aka samu Sarki Sunusi da shi a baya, yanzu irin laifin da ake wancan bai taka kara ya karya ba, aka yi wancan hukunci. To kaga da za mu tafi akan tsarin doka da oda, da sai a kafa kwamiti na independent people wanda ba 'yan siyasa ba, ma lallai asalin 'yan Kano ba, kamar lokacin da aka yi kwamiti na Layola Commission of Inquiry into Plots Allocation Land Administration. Ai kaga Justice Layola ce ba ɗan Kano ba ne, kuma alƙali ne, ɗan wata jiha ne. Haka kuma mu da muka san abin da shakwai aka nemi mu zo mu ba da irin bayanan da aka yi, duk aka zo aka gudanar da wannan abubuwa. Sannan saɓanin wancan duk abubuwan da na tsara muku wannan, inda an tafi a kansa da zaman lafiya zai farfaɗo ya ɗore cikin yardar Ubangiji. Sarakunan suna ji suna gani, saboda rarrabo kansu aka ce musu sun tashi daga sarakunan musulunci sun koma sarakunan gargajiya, kuma suka amsa. Duk kowa yanzu ya tashi daga layin Allah da ake kira shari'ar musulunci. Daidai da wacce aka ɗan kwatanta lokacin da Yariman Bakura daga Zamfara ya ƙaddamar da shari'a, aka zo aka rinka neman wa za su zo a nan Kano, aka yi turka-turka, da kyar aka zo aka yadda aka yi shari'a. To yau yanzu gaba ɗaya har a Zamfara ma irin ɓarnar da ake yi ba a taɓa yin irin ta ba ma kafin a kafa shari'a. Saboda haka ni abin da ke jawowa shine babu abin da jawo mana irin wannan shine barin tsarin Allah. Saboda kullum abin da ake kira game da haɗuwa akan tsarin Allah shine mu yi riƙo ga igiyar Allah, mu riƙo gangam kada mu rarraba. To su kan sarakunan sun rarraba. Yanzu rigima suke a junansu. Ni ba sarki ba ne, kai ba sarki ba ne. Ni ba ni da wata nasaba da sarauta ko misƙala zarratin. Ko ne da sharifai da nake da nasaba da su, ba na sa baki na cikin harkar sarautar su. Iyakaci na harkar zumunci, in sun neme ni ko in na je don mu yi musabiha, na san 'yan uwana ne na jini. Sai daga lokaci zuwa lokaci, musamman da azumi, da akan haɗu gaba ɗaya a nan zauren Tudu, headquarter ta shi sarkin sharifai ɗin, a yi shan ruwa da sauransu, a yi musabiha da juna da sauransu. Sai kullum tun da muna maƙotaka da juna, wannan za a sadu a kowane irin abu na zumunci na yau da kullum. To saboda haka kaga wannan ba hurumi na ba ne, illa kasancewa ta ɗan Kano, asalin ɗan Kano cikin birnin Kano. Mahaifiya da kakana, iyayen kakana a cikin birnin Kano, kamar yadda na sha faɗa. Kaga bai halatta a gare ni ba, duk da yanzu uwata ta mutu, ubana ya mutu, ballantana kakannina. To amma ni kuma ina da baya. Ina da ƴan uwa, ƙanne da burbushin yayye, ina da ƴaƴa da jikoki. Ina jin ma a cikin jikokina akwai wanda suka fara haihuwa. Saboda haka wajibi ne mu zo mu nuna duk duniya cewa ba wani basarake ko mai mulkin siyasa ne ya halicce mu ba, Allah ne ya halicce mu. Ba mu da abin bi da gaskiya sai Allah.
Wanda nake so in ce maka dama kenan, yanzu me mafitar?
Ai shi ne tilas mu koma layin Allah. In dai da gaske ake yanzu, su tashi daga sunan gargajiya su rungumi musulunci, tunda mu da akan haka muka san su. Kasancewa sun tashi daga wancan da kuma kowa ma har ya rabu da su, ya kasance kamar ba ma burbushin abin har kowa ya mai da su abin da suka zo 'ya'yan talakawa talak suka zama su ne shugabanninsu sai yadda suka yi da su. Saboda haka duk irin waɗannan abubuwa shine abin da za mu bibiya a kai, mu tabbatar cewa wato gaba ɗayan mu kacokan mun koma ga tsarin Allah, kamar yadda muke fatan su su fara haɗa kansu, su tabbatar cewa sun yi wannan. In ba haka ba, to abu biyu ne ya rage wa sarakuna.
Me kenan?
Ko dai kamar yadda na faɗa, Yi ƙoƙari su haɗa kansu, in zai yiwu su dawo da martabarsu ta da, su ga musulmi iri na iri irinmu a ko'ina faɗin ƙasar nan, su ga wa za mu daga tasa, ba su da suka taho a kan tsarin Allah ɗoɗar ba. Idan sun kasa yin wannan, to sun san sun rasa mu. Saboda haka abin da rage musu sai dai su ɗin suna son kowane irin mukami na mulki, to su shigo harkar siyasa. In ya so su nemi mutane suke da su, su zaɓe su akan mukamin da suke da buƙata. In ba haka ba, to sarauta ta tashi, an gama da ita kwata-kwata a Najeriya, ba ma a Kano kurum ba.
Sai me?
Sai zaman gashi abin da hali. Kuma ni abin da sha faɗa dai, duk yadda aka juya aka juyo, gaskiya da adalci suna su tabbata. The truth and justice shall prevail. Gaskiya da adalci su ne kaɗai za su tabbata, amma ba wata hururu ma irin wannan ba. Saboda haka maganin wannan abubuwa da kamar da kake cewa ko akwai hannun gwamnatin tarayya a cikin wannan lamari ko ma me.
Gwamnatin ce ta yi zargin haka.
Eh?
Gwamnatin jihar ce ta yi zargin haka.
To, in ma ko ma me dai, kamar da nake ji a bakinka, in ma gwamnatin jiha ta yi zargin haka, to na gaya maka dama, idan gwamnatin jiha ta faɗa haka, kamata in ji ko daga bakin gwamnatin tarayya.
Sun masa, sun ce ba hannunsu.
To, kuma duk ko ma me wannan duk dai a bakinka nake ji, amma abin da ke cewa, duk yadda kowace jiha take ji da 'yanci na mulkin jiharta, to kuma ƙasar ita ce take sama da jiha a ko'ina a ƙasar baki ɗaya. Saboda haka idan su sun san suna da wani security report wanda suna gudun wani abu zai faru, kuma su za a gana, za a kalla da laifin faruwarsa, to su suka san irin matakan da ya kamata su ɗauka a lokacin da ya kamata su ɗauka. Kuma idan ka ce sun ambaci sunan National Security Advisor, cewa ko shi ne yake da hannu ko aka yi amfani da shi, to abu da ke so su gane, a gane bambancin National Security Advisor da Commander in Chief Of the Armed Forces of the Federal Republic of Nigeria.
of the Armed Forces.
Wato shi ne National Security, wato mai ba da shawara ne na ƙasa, shawara ba aiwatarwa ba.
Haka.
Kuma akwai fa Commander in Chief wanda iya abin da zai iya yi na kowa iyakaci ba Commander in Chief shawara cewa ga abin da ya faru. Shi ma ba wai dan shi akan kansa ne ke da wato monopoly na ilimin ba, a'a, saboda akwai sojoji, akwai 'yan sanda, akwai SSS, akwai duk wasu national security outfits a ƙarƙashinsa wanda yake zama da su, ji irin abin da suka sani kowane ɓangarensa. Sannan isa da shugaban ƙasa mai cikakken iko wanda shine commander in chief. To shi kuma abin da ya ba da umarni shi za a yi. Ba wani mutum ɗaya da ya isa daga kowane ɓangare na jami'an tsaro zai je yi abin da ya ga dama, musamman irin wannan, ba tare da umarnin shugaban ƙasa mai cikakken iko, commander in chief of the Armed Forces of the Federal Republic of Nigeria ba. Wanda haka nake ganin
Wannan bayanin naka me yake nufi? Kana so ka ce ba shi wancan NSA ba ne shi?
A'a, ni ina so ba wai ba ruwana ko shi ne ko ba shi ba ne, amma ina so a gane bambancin me mai ba da shawara da me kuma shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa shine commander in chief.
Haka.
In ba izinin sa ba sojan da ya isa ya tafi yaƙi ko ya tinkaro ta rigima.
Haka.
Shi wannan kuma shawara zai bayar kawai. Ai na ga muku ban ji ɓangaren su ba, illa wannan kake faɗa mun cewa ga abin da suka ce.
Ya ce ba hannunsa.
To, tun da in wa ya ce ba?
Shi Nuhu Ribadu.
To ka gani, to amma wai ka ga duk dai a bakin ka nake ji. Da cewa sun zarge shi, da cewa ya ce ba hannunsa, duk a bakin ka nake ji. Amma ina so mutane ma su gane, su amfani da hankali da ilimi da kuma irin tsarin dokokin da muke tafiya a kansu. Cewa in an ce mai ba da shawara, to ba mai aiwatarwa ba ne.
Haka.
Bai isa aiwatar ba sai wanda ake ba wa shawara na ya ba da umarnin a aiwatar, ko ba lalle ba ne shi ne kai tsaye zai aiwatar. Akwai wani ɓangaren zai aiwatar, kamar yadda ku ce sojoji ne suka zo suka rako wannan sarkin na baya da aka cire, Aminu Ado Bayero. Ba wai Nuhu Ribadu ne ya rako shi ba.
Ba Nuhu Ribadu ba ne.
Ba National Security Advisor ne ya rako shi ba. Saboda haka abubuwa irin waɗannan a rinka soko na, a rinka soko na, ina da faɗaɗa damar da za a zo a rinka kallon wasu abubuwa. Allah kaɗai san meye makomar abin zai faru. Amma abin da ke so rinka yi mana waiwaye shine a Kano dai aka yi mana Maitatsine, kuma kowa ya gudu ya bar Abdulkarimu Ɗayyabu da bayin Allah talakawa 'yan uwana. Muka zo muka yi wa wankan maganin abin da ke akwai, har Allah ya sa muka jawo hankalin gwamnatin tarayya ta gane hatsarin da muke ciki, ta zo ta kafa bincike, ta tabbatar da wato security risk da muke ciki. Aka kawo sojoji suka zo suka kashe Maitatsine. Saboda haka wannan tarihi ina nan, kuma maganganun suna nan, an ɗaɗɗauka a gidajen talabijin da rediyo. Kuma ni ga da raina zan iya tura kowa ji irin wannan abin da yake aka yi aka kawo min, da kuma Nasiru Zaharaddeen ina da ransa, kuma gidan talabijin da suka bashi irin abubuwan da suka rako ni muka je na nuna musu irin wannan abin da ransu. Duk da mahaifina da suka so su kashe, yanzu ba shi da rai, amma ba su kashe shi ba, Allah ne kashe shi bayan shekara 2 da rikicin Maitatsine. Haka mahaifiyata sai bayan shekara 6 da rikicin Maitatsine Allah ya karɓi ranta. Allah ya ji kansu da gafara, Allah ya haɗa su a gidan rahama.
To Allahumma amin, muna godiya Alhaji, kuma da fatan idan wani abu makamancin wannan wanda ya shafi jiha da ƙasa gaba ɗaya ya taso, za a sake ba mu irin wannan dama da aka saba ba mu a kowane
Allah ya ba mu iko, Allah ya sa kuma mu yi domin Allah, Allah kuma ya tsarkake mana imanin mu da duk irin abin da muke buƙata na daga mutunci da zaman lafiya da kyakkyawan ƙarshe.
To Allahumma amin, muna godiya.